Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin shirin koyon karatun Turanci. Taken darasinmu na yau shine who. Who, ma'ana kalma wadda take fasalce mutane. Za mu ji menene ma'anarta, yadda take zuwa yayin da aka yi amfani da ita a cikin magana. Gashi nan mun raba gida biyu, in questions a cikin tambayoyi da kuma in sentences a cikin jimloli. Za mu fara daga sashe na farko, shine in questions, a cikin tambayoyi. Misali na farko aka ce, "Who are you?" Who are you? Ma'ana, wane ne kai? Wane ne kai? Na biyu, who is this? Who is this? Wane ne wannan? Wane ne wannan? Na uku, who called me? Who called me? Wane ne ya kira ni? Wane ne ya kira ni? Na huɗu, who are those people? Who are those people? Su wane ne waɗannan mutanen? Su wane ne waɗannan mutanen? Idan muka lura, za mu ga cewa kalmar who ana amfani da ita ne kaɗai ga mutum, ba a amfani da ita ga dabba ko wani abu wanda ba mutum ba ne. Kuma a cikin tambayoyi ta fi zuwa a ma'anar who ta zuwa ma'anar wane ne. Sannan kuma akan yi amfani da ita ga mutum ɗaya tilo, kamar yadda ya zo a jimloli da suka zo da farko. Akan kuma iya amfani da ita ga ma mutane masu yawa, kamar yadda ya zo a nan da aka ce, "Who are those people?" Sannan sai mu je sashe na gaba, in sentences, ma'ana a cikin jimloli. Jimlar mu ta farko aka ce, "The man who died yesterday is my uncle." The man who died yesterday is my uncle. Mutumin wanda ya mutu jiya kawuna ne. Mutumin wanda ya mutu jiya kawuna ne. Na biyu aka ce, "The girl who won the competition went back home." The girl who went, aka ce, "The girl who won the competition went back home." Yarinya da ta lashe gasar ta koma gida. Yarinyar da ta lashe gasar ta koma gida. Jimla ta uku aka ce, "The women who went inside are our guests." The women who went inside are our guests. Matan da suka shiga ciki baƙinmu ne. Matan da suka shiga ciki baƙinmu ne. To, kalmar who idan ta zo a tsakiyar jimla takan zo ne mafi yawa a ma'anar wanda. Saɓanin na tambaya wane ne, takan zo a ma'anar wanda. Inda yawa kamar a wajen women ɗin nan ba mutum ɗaya ba ne, sai mu ce waɗanda. Yayin da kuma za mu sa shi a cikin yankakkiyar kalma, za mu cire wan ɗin mu sa da, kamar fassara "The girl who won the competition went back home", za mu fassara shi da yarinyar da, madadin mu ce yarinyar wanda. Wannan shine ma'anar kalma ta who da ya ce ake amfani da ita. Fata ana kalla, ana fahimta, kuma za a ci gaba da bibiya domin a ƙara ganewa. Dukkan wata tambaya muna maraba da ita insha Allahu. Mun gode da bibiya da kuke yi mana. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.